Zuru ba ta cin zuru sai dai a gama a yi zuru-zuru, in ji jami'an tsaron ƙasar Nijar FDS. A yau mun kawo muku labarin yadda aka yi tonon silili akan duk wani shiri na shugaban ƙasar Chadi da yake da shi akan ƙasashen Sahel. Kwana 4 da suka gabata an bayyana cewa an kai hari ga jami'an tsaron Nijar, musamman ma a sansanin sojojin da yake arewacin ƙasar a garin Sigidim, inda yake kusa da iyakokin ƙasar Libya da Nijar, haka zalika da Libya da Chadi. Wannan harin an bayyana abubuwa daban-daban akan abin da ya sa aka kai shi. Amma a kwana tashi da gaskiya ta yi halinta, kamar yadda aka ce dama ƙarya hure take bata 'ya'ya. An bayyana cewa jami'an tsaron ƙasar Chadi da haɗin gwiwar tawaga na ƙungiyar masu ɗauke da makamai FAL, wanda su ne suka kai harin ga jami'an tsaron ƙasar ta Nijar, inda ɓangarorin guda biyu, ina nihin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da abokanan aikinsu jami'an tsaron ƙasar Chadi, suka gudu suka bar ladarsu. Baya da muggan ciwuka wanda aka jimma ɓangarorin guda biyu, 'yan tawaye da jami'an tsaron ƙasar Chadi, wanda aka bayyana cewa sama da mahara guda biyar daga cikin tawagar FAL aka kawar. Haka zalika daga cikin jami'an da suka yi basaja suka shiga cikin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, su ma an shafe kimanin mutum uku daga ciki, kamar yadda wasu kafofin yaɗa labarai na ƙasar Chadi suka bayyana. Na san har zuwa yanzu abin da nake son bayyana muku bai fito hili ba. Ci ku biyo ni sannu a hankali, zan yi iya ƙoƙarina domin fayyace muku abubuwan da suke cikin wannan al'amarin. Kamar yadda wasu kafofin yaɗa labarai dai na ƙasar Chadi suka bayyana, sun ce harin 15 ga watan 8 shekarar 2026 hari ne wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana shirya shi. Wanda aka yi shirin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da dama za su kai hari ga jami'an tsaron ƙasar ta Nijar. Sai dai ƙaramci na mambobi na cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, hakan ya tilasta aka yi amfani da wasu daga cikin jami'an tsaron ƙasar Chadi domin ƙara ƙarfin tawaga na ƙungiyar FAL wanda aka yi amfani da ita domin farmakar sansanin jami'an tsaron da zummar rikita bakin iyakar ƙasar Nijar da ma sanya shakku ga tsaron bakin iyakar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Idan ba ku mance ba, a 'yan kwanakin da suka gabata ƙungiyar FAL ta fito ta sanarwa akan nema wasu daga cikin matasa su shigo cikin ƙungiyar domin ci gaba da yaƙar gwamnatin CNSP. Duba da yadda a halin yanzu da dama daga cikin matasa na ƙasashe daban-daban sun fahimci irin muhimmancin da yake akwai wajen zaman lahiya. Hakan ya sanya suka yi biris da wannan kira da ƙungiyar FAL ta yi. Sai dai kuma shugabannin da suke ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasashen Sahel, hakan bata musu daɗi ba. Wannan dalilin da ya sanya suka shiga neman hanyoyi daban-daban wanda za su nemo ƙarin mambobi wanda za su yi amfani da su domin farmakar jami'an tsaron ƙasar Nijar. Hakan ya sanya aka yi amfani da wasu daga cikin jami'an tsaron ƙasar Chadi a ƙarƙashin jagorancin Debi, wanda kuma hakan ta kasance. Baya da fahimtar cewa daga cikin maharan akwai jami'an tsaro ainihin 'yan ƙasar Chadi ko masu aiki da kaki na ƙasar Chadi a cikin tawagogin da suka kawo ma jami'an tsaron ƙasar Nijar hari a wannan lokaci ko a ranar 15 ƙin da ta gabata. Hakan ya sanya Nijar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar tsatsauran mataki cikin ƙanƙanin lokaci. An bayyana cewa ƙasa da minti 25 ko zuwa 30, manyan jirage na zamani wanda ƙasar take amfani da su domin kula da iyakokinta aka tada su domin bin tawagogi ko mambobi na ƙungiyar masu ɗauke da makamai wanda suka so su yi aika-aika a bakin iyakar ƙasar, inda aka gano cewa sun shiga ƙasar Chadi ko suna gab da shiga bakin iyakar, inda jami'an tsaron ƙasar Nijar suka yi amfani da jirage suka yi lugudan wuta, wanda daga nan ne aka bayyana cewa wasu daga cikin jami'an tsaron ƙasar Chadi sun kwanta dama, wannan ko kuma dai a ce sun kwanta hagu. Wanda wannan shine labaran da duniya ta kasa fahimta ko kuma wasu suke so su bayyana ma duniya. Sai dai karamcin hujjoji hakan ya sanya suka yi ƙasa a gwiwa wajen ɗaukar nauyi ko ɗaukar alhakin wallafa wannan labarai, wanda daga ƙarshe dai wasu kafofin yaɗa labarai sun bayyana cewa suna da hujjoji, bidiyoyi da hotuna wanda suka tabbatar da haka, da kuma babbar masaniya akan yadda al'amarin ya kasance daga farko har ƙarshe. Jaridar Chad One tana daga cikin wanda suka yarda suka kuma ɗauki nauyi ko alhakin buga wannan labarin a kafofin yaɗa labarai, da kuma tabbatar da cewa shugaban ƙasar Chadi shine ya yi ruwa ya tsaki wajen jagorantar wannan al'amari daga farko har zuwa ƙaddamar da wannan shiri na hari ko farmakar jami'an tsaron ƙasar Nijar. Cin amana ba baƙon abu ba ne a rayuwa ta yau da kullum ta ɗan adam, amma makamancin wannan ba kasafai aka saba ganin shi ba. Ƙasar Chadi ta jima tana ikirarin cewa tana taimaka ko ba da goyon bayanta wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda ƙasashen Sahel suke ba dare ba rana domin kawar da duk wata matsalar tsaro. Amma cikin ƙanƙanin lokaci aka sayi ko canza tunanin shugaban ƙasar Chadi tun bayan lokacin da ya ziyara a Paris. Wanda wannan shine babban abin da ya sanya mutane a halin yanzu sam sam shugaban ƙasar Chadi suke da babbar shakku da kuma mai wani gani-gani akan yadda yake tafiyar da mulkin shi.
A kwanakin da suka gabata, al'umma na ƙasar Chadi, ko mu ce shekaru, sun nuna kokensu da kuma ƙin lamuncewa ga sansanin jami'an tsaron ƙasar Faransa wanda suke zamane a cikin ƙasar, wanda hakan ya sanya suka yi mishi bore. Daga bisani kuma ya yi amfani da wasu dabaru ko hikimomi na bayyana musu cewa jami'an tsaron ƙasar Faransa sun fita, yarjejeniyarsa ta zo ƙarshe. Amma daga bayan ƙasa, jami'an tsaro ainihin 'yan ƙasar Chadi su ne suke aikin da jami'an tsaron ƙasar Faransa suke a cikin ƙasar a wannan lokacin. Idan ba ku fahimci abin da nake nufi ba, lokuta da dama an sha zargi ko bayyana cewa akwai manyan sansani na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kuma ƙasar Chadi ita ce babbar cibiyar turo da kuɗaɗe wanda ake ɗaukar nauyin ta'addanci a yankin Sahel. Baya da haka kuma, makaman da ake turawa suna biyowa ta wasu ƙasashe na bakin ruwa, daga bisani kuma su biyo cikin ƙasar Chadi a zo a rarraba su ga sansani ko ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke tayar da ƙayar baya a ƙasashen Sahel. Wannan abu ne wanda yake a fayyace, kuma babu wani wanda zai iya tantama ko gardama akan wannan labari. Akwai hujjoji ko dalilai wanda suke tabbatar da cewa wannan abin da ake faɗi ba wai labari kawai ne na shaci faɗi ba. Labari ne wanda yake da asali, yake da tushe, kuma akwai manyan hujjoji wanda suka tabbatar da al'amarin haka yake. Wasu mizanai wanda za su ƙara tabbatar da labarin da ake bayyanawa gaskiya ne. Tun kayan ƙasar Nijar ta fito ta bayyana labarin harin da aka kai mata ga sansanin jami'an tsaron ta wanda yake arewacin ƙasar, Ƙasar Chadi suka fito suka musanta cewa wai ba a yi wani artabu tsakanin jami'an tsaron ƙasar nata da na Nijar ba. Wanda kuma ƙasar Nijar ba ta hoto ta ce open ba, har ma batu ko labari na harin ba ta hoto ta bayyana a hukumance ba. Wanda kakaki ko mai magana da yawun gwamnatin ƙasar a ɓangaren tsaro ya ce wai ba a yi wani artabu tsakanin jami'an tsaron shi da na ƙasar Nijar ba. Har ma ya bayyana cewa kyakkyawar dangantaka ta diplomasiya da ta tsaro a kyautace take, kuma babu abin da ya same ta, tana nan kamar yadda take a wannan lokaci. Wanda wannan shine ya sanya mutane suka ce idan babu rami, me ya kawo maganar rami? Hujja ta biyu kuma shine wai yadda suka yi amfani da wata dama na kan cewa ba a yi wai wani ɗauki ba daɗi ba. Alhalin kuma ba ca aka yi an yi ɗauki ba daɗi tsakanin ɓangarorin guda biyu ba. A rahotannin da aka fito da su a ranakun da suke farko-farko ko ɗaya ga 16 ga wata, kwana ɗaya kenan da harin da aka kai ma jami'an tsaron, yawancin kafofin yaɗa labaran sun zargi cewa akwai sansanin jami'an tsaron, akwai sansanin 'yan tawaye ko ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar Chadi. Sai dai kuma jini ya ɗauki ƙasar Chadi ta hoto ta da tafaka. Ƙasar Chadi angule ce da kan zabo. Wasu mutane suna mata kallon muhimmiyar ƙasa wadda take da muhimmanci, har ma ake alakanta ta da shigowa cikin ƙungiyar AES a lokutan da suka gabata. Amma shi duk basaje ne, ɓadda sawu ne kawai take ma al'umma, musamman ma masu rayuwa a cikin ƙasar da kuma kewayen ƙasar. Duk da cewa ƙasar tana da iyakoki da ƙasashen Sahel ko kuma mu ce AES, amma a halin yanzu ta zamanto babbar matsala ko babbar ƙalubale ga harkokin tsaro na ƙasashen yankin Sahel. Manufar wannan ita ce sanya shakku da ɗarɗar ga jami'an tsaron da suke aiki a bakin iyakoki. Duk da cewa babu ɗar ko gezo ga jami'an tsaron Nijar da kuma na AES ga baki ɗaya masu yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Amma wannan za a iya kiran shi ko ɗaukar shi da wani ƙarin aiki wanda ake so a yi ma jami'an tsaron ƙasashen ko kuma ƙasashen gabaki ɗaya na ci gaba da sanya ido akan mabambantan wurare, domin akwai wurare da dama wanda ake zargin za a iya kawo hari a kowane lokaci. A rahotannin da aka fitar an bayyana cewa wannan ba wai shiri ba ne na ƙasar Chad ita kaɗai ba, ko kuma an yi shiri ne ta ƙasar Chad, a'a, akwai maƙociyar ƙasar Nijar wato Libya, musamman ɓangaren Khalifa Haftar mai jagoranci a kudancin ƙasar maso gabas. Duk su ne suka yi wannan shiri kuma suna da hannu damo-damo a cikin wannan farmakar jami'an tsaron na Nijar. Idan na tambaye ku, a cikin ƙasashen da suke makotaka da ƙasar Nijar, musamman wanda muka bayyana muku a cikin wannan labarin, wanne ne suka baku mamaki akan irin tugun da aka haɗa kai da su wajen ma Nijar?